To iyaye mata, in ba ku manta ba, mun ɗauko bayanin tsananin ciwon mara kafin zuwan al'ada ko ana cikin al'ada, da kuma kwararar jinin al'ada fiye da kima. To yanzu mu ɗauko metrorrhagia. In aka ce metrorrhagia, in ƙiyasu ɗamsi, wato komowar jinin al'ada bayan ta ɗauki. Kafin mu shiga amenorrhea, wato tsayawar jinin al'ada cak.
خالق الأكوان.
Nura Salihu Adam, wanda ake laƙabi da Salihan Nur. Ciwon daji Ni lafiyar ku nake jiye muku.
na gangar jiki.
Kina da ciwon daji ne?
Ina nufin endocrine system. Kuma abin mamaki, da an samu ishi enlargement prostate din.
Kukkuki, wato namijin kuka ke.
Ita ce wato kabewa. Dan uwa, mun zo bayanin kuɓewa. Dan uwa, ga ruman.
نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا.
Ya dawo da mu a wannan rana mai albarka, wato ranar da muke daɗa wato ɗorawa akan wato matakin ilimtarwa, faɗakarwa, tunatarwa, binciko mafita ta abin da ya shafi abincinka garkuwarka. Wannan majalisi yana gudana ne ta mahangar addinin Musulunci gami da kimiyyar zamani. Haka kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mun ɗauko bayani mai faɗin gaske wanda muke ta bayani akan tasirin sinadarin ruwaye a cikin jikin ɗan adam nau'i-nau'i, wanda irin wannan tasirin ne har muka shiga fagen ilimtarwa na waɗansu sinadarai da Allah ya ajiye wa 'ya'ya mata a jikinsu. Yadda suke a jikin 'ya'ya mata, haka suke a jikin 'ya'ya maza. Dama ana taɓa nan ne, ana taɓa nan. Ya kamata ka dubi mace ka tausaya mata, saboda Ubangiji Subhanahu wata'ala ma cewa wala tansawul fadlu bainakum, ku maza kar ku manta fifiko tsakaninku da mata. Kaga kenan in har akwai wannan fifikon, an fahimta ko, na walizzakari mislu hazil unsayain, wato ɗa namiji ina a matsayin mace biyu, to wajibi ne ka tausaya wa wannan baiwar Allah. Shi yasa da na zo wannan fagen na abincinka garkuwarka, nake ganin ya kamata na ba su gudunmawa, ya kamata mu taimake su, ya kamata mu fito musu da waɗansu abubuwa da suke ba su matsala a zamantakewar aurensu. Ba wani abu da za ka faɗa in ka zo ka ce mace ki kula da addini, ki yi haƙuri, ki yi biyayya, ki yi waye, za ka ga macen tana yi amma mijin bai damuwa da ita. Saboda me? La'alla ta samu naƙasu ne a cikin jikinta, ita bata sani ba, wanda shi mutum, shi mijin ya yi shiru bai gaya mata ba. To don haka mu mun zo fagen da tilas dole mu fito da irin waɗannan matsalolin don mu ba wa mata gudunmawa. Shi yasa muka shiga ilmul guddadu summi kai tsaye, wanda ba'arin manyan malumanmu sun yi bincike sun fito da wannan. Idan ka dubi Alkanun Fiɗibbi na ainihin Ibn Sina, idan ka ɗauko Alhawi na Abubakar Razi, duk irin wa'annan littattafan, ga Ibn Nabawi li Ibn Al-Qayyim Aljauzi, in ka ɗauko Tufatu Ibn Baidar, an fahimta, ko ta Abdullahi Ibn Baidar, in ka ɗauko ga littafi da ake kira wato Mu'jizatul Jismi, Mu'jizatul Qur'ani fil Jism, mu'jizar gangar jiki wadda Allah ya fito da ita a cikin littafinsa, ka ɗauko The Unchallengeable Miracle of the Quran, duk irin waɗannan littattafa za ka gani, wato su Tazkiratu Dawud bin Umar al-Antaki, za ga sun yi maganganu akan abin da ya shafi kimiyyar gangar jiki. Ko da misalin baka da ra'ayi a ce malam wane ba aƙidar ku ɗaya da shi ba, to ai dai mai cewa la ilaha illallah ne, kuma kai alfahari akan musulmi ne, ya fito da abin da duniya za ta Ɗauki gudu, za ta kare kanta. Wato in aka zo ana maganar ma lafiya, ba maganar addini ake ajiyewa ba. Za ka iya kawo addinin saboda kishinka da addinin naka. In Kirista ya zo zai iya maganar addininsa, in Musulmi ya zo zai iya maganar addininsa, amma in ana maganar zatin gangar jikin ɗan adam, abin da ake buƙata ka fahimci abin da ake so a nuna maka. Ɗauke duk wata aƙida, duk wani abu ka kawo shi, jikin ake so ya huce, ya zauna lafiya. Idan musulmi ya fito da abin da Kirista ya amfana, kana nufin Allah ba zai ba shi lada ba? Idan Kirista ya fito da wani abin ya amfana, kana nufin ba zai samu wata biyan buƙatar ba? To don haka shi abin da ake buƙata in an zo gangar jiki, kawai ka yi magana akan gangar jiki, ka ba wa ɗan adam zaman lafiya, sai Allah Subhanahu wataala ya saurare ka dangane da rayuwar duniya, kuma ya saurare ka dangane da ni'imar rayuwar lahira. Allah ka datar da mu. Shi isa nake ba wa maza haƙuri, ku yi haƙuri na gyatse, na batse, na tumbatse wa mata don su zauna lafiya a ɗakunan mazajensu. Naku dai Nura Salihu Adam a ainihin fagen ilimtarwa a fili na Abincinka Garkuwarka. To iyaye mata, in ba ku manta ba, mun ɗauko bayanin tsananin ciwon mara kafin zuwan al'ada ko ana cikin al'ada, da kuma kwararar jinin al'ada fiye da kima. To yanzu mu ɗauko metrorrhagia. In aka ce metrorrhagia, in ƙiyasu ɗamsi, wato komowar jinin al'ada bayan ta ɗauki. Kafin mu shiga amenorrhea, wato tsayawar jinin al'ada cak, a neme ta a rasa. Wato sai masu menopause ce, a to kaji lokacin ɗaukewar jinin al'adan ya zo namu tambayar mu, malam, a shekara nawa jinin al'ada ike ɗaukewa? To yar uwa, kwantar da hankalinki, za mu zo kan wannan da izinin Allah. Yanzu mun shigo wato komowar jinin al'ada fiye da kima. To shi komowar jinin al'ada fiye da kima, a gaskiyance duk wacce ta ga jininta yana dawowa bayan al'adarta ta ɗauke, kwana 3 ta ɗauke sai ta dawo, sai me sai ya faru a kwana 4 ta ɗauke, bayan zuwa wasu kwanuka sai ta dawo. Shi sa a cikin addini, mahangar addinin Musulunci ma, an ce duk lokacin da jinin al'ada ya ɗauke har kika fara sallah sai ya dawo, to ki ɗora lissafin farko da na biyu, ki linga lissafawa, sai ki ga wancan lokacin kin yi kwana 3 al'ada ta ɗauke, kin tafi kwana 4, 5, 6, 7 sai ta dawo. To tana dawowa sai ki ɗora ta, sai ki ce to kin samu kwana 4 kenan. Sai ki ta tafiya, in kin yi kwana 3 ko 4 kina al'ada, kin ga ta zama 7, sai ta ɗauke. Bayan kin yi kwana 7 sai ta kuma dawowa. To da haka har sai kin cika kwana 15. Da kin cika kwana 15, a mahanga ta fiƙihu sai aka ce to wannan ya tashi daga jinin al'ada, ya zama wani jini daban. Amma in bai wuce kwana 15 ba, jinin al'adan ne dai, duk da cewa kwana 3, 4, 7 ike ɗaukewa. To in ya haura haka sai ya kai kwana 15, ina haurawa i zama na 16, to ya zama jinin cuta, wani abu ne wanda ike ba da matsala ta rikicewar mahaifa. To idan mace ta samu wannan, to signal ne mahaifarta take nuna mata, ko dai yayin da mahaifarta take kunshe da jinin al'ada. To wai me ma al'adan nan ne? Al'ada shine yayin da wata ya tsaya, ana iya samun wata shimfiɗa ta wani tantani, wani gisha alhafif, gisha'ul hafif, wani sauƙaƙƙen mayafin tantani ina tsurowa a mahaifa. Duk wata ike tsurowa. Idan ya tsuro ya zama shimfiɗa. Bature ma kira shi da functional layer, wato wani nama mai function, mai tsurowa, mai fitowa. To ina fitowa 1 ga wata sai kwai ya fara dira kan wannan shimfiɗar ɗus. Ina dira, ƙwayayen halitta da ake kiransu ovums sai su dinga sauka, a Larabce ovaries, Sai su dinga sauka, su ne ƙwayayen halitta ga mata, wanda waɗannan ƙwayayen halittar ga mata za su kai har izuwa 15 ga wata. To da sun kai 16 ga wata a cikin wannan shimfiɗar, to akwai wani cell da ake kiransa cell garment. Wannan cell garment ɗin, in ka shiga kimiyyar zamani za ka sami wannan cell garment ɗin. Wato shi wannan cell ɗin shi ake kira da Larabci khaliyatul jirsumiyatin narija. Wannan cell ɗin yana cikin makwancin kwai ga 'ya'ya mata. A lokacin da kwai ike dira, shi kuma wannan cell ɗin yana escorting ɗinsa ne, wato ina binsa, ina monitoring ɗinsa har sai ya taru akan wannan shimfiɗa da ake kira functional layer, wato gisha'ul khafifa. To wannan gisha'ul khafifa fi rahim, to an fahimta ko? A yayin da ainihin aka samu wannan matsayin, wato tsayawar ainihin a tabbatar kai shimfiɗar ta bayyana, kwan ya fara sauka 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata, to yana fitowa kamar yadda na faɗa da cell garment ɗin nan, wato khaliyatul jirsumiyatin narija. Shi wannan cell amfaninsa da ya shiga, wato cell ɗin ƙwayayen ya kwana 15, ya shiga 16, to sai ya fara aikinsa. Idan ya fara aikinsa, wani aiki yake? Sai ya dinga narkar da ƙwayaye. Wani tartsatsin hucin zafi ike haifarwa a cikinsa, a cikin ovum ɗin, sai kwan ya dinga narkewa. Wasu mata suke al'ada, ko zuwa 26 wasu mata suke al'ada, ko zuwa 28 wasu mata. Dole ne kai mace ta yi al'ada inda ta fara jinin al'ada. To daga wannan lokacin, wannan kwan idan har ruwan ya narke, al'ada bata shiga ba, to abin da zai hana fitowar al'ada ya zama cewa an samu haɗuwa tsakanin namiji da mace, shi kuma spermatozoa ɗinsa sai su ga cikin mahaifa, sai su dinga neman balagaggun kwai, shine ovum ɗinsu. To wannan ovum ɗin da ake kira ovulation, saukar kwai balagagge, wanda ike shi wannan balagaggen kwan, tarihinsa bari ku ji takaitaccen tarihinsa. Wato akwai wani ɗabaka guda biyu a cikin makwancin kwai yayin da ƙwayayen za su fito. Ana kiran wannan ɗabakar da wato luteal, wato follicular phase da Turanci, a luteal phase. In aka ce follicular phase, wato ɗakin da kwai yake haɓaka a cikin ovary, makwancin kwai. To a nan wannan luteal phase ɗin, abin da yake sha luteinizing yake sha, ruwan balagar kwan halitta yake sha, sai kwan ya zama gwado-gwado. To in ya kai sikelin girma zai iya samar da mutum, sai ya tsallaka wani ɗaki shi kuma a follicular phase, sai ya shiga luteal phase. Shi kuma wannan ɗakin, shi kuma ɗaki ne wanda akwai waɗansu lutein cells, wato a cell ne da shi aikinsa ya mai da ainihin wato kwan ‘ya'ya mata yellow kamar kwanduwar kwai. In ya mai da wannan kwan yellow, to shi ne zai zama mutum. Yaya ike mai da shi yellow? Wasu sinadarai ne a jikin wannan lutein cells ɗin na yellow, kamar yadda akwai kuma waɗanda su kuma ja suke haifarwa a cikin hanta, suke mai da jini ja. To shi kuma na cikin 'ya'ya mata yellow kamar kwanduwar kwai ike. Duk macen da kwanta baya komawa yellow, to ba za ta haihu ba. An samu ɓaci na ɗakin da ake kira luteal phase. To shi wannan luteal phase ɗin, kai, fatabarakallahu rabbul alamin. Idan ka ɗauko wata aya da take cewa wato ainihin sibgatallah waman ahsanu minallahi sibga, rinin Allah, wa ya kai Allah iya rini? Kun ji fa, kawai wasu halittu Allah ya samar a cikin mahaifa a wani ɗaki wanda in kwai zai zama mutum sai an mai da shi yellow. To wannan yellow da ya faɗo kan wannan shimfiɗar, To shi kuma na namiji sai ya zo sai ya huje shi, yana hudarsa, yana hudawa, wannan ɓawon yellow ɗin sai ya zama kamar wato a ce kaza ta yi kwanta, iska, shi wannan kwan yana lagwai-lagwai, in ka taɓa shi kamar tantani, da iska ta zo kansa sai ya zama mai ƙarfi. To haka ita ma na 'ya mace yake yi, da ainihin ya faɗa kan wannan functional layer ɗin, a yayin da shi wancan cell ɗin ike narkar da ragowar ƙwayayen, an samu na namiji ya tsikare shi, ina shiga ciki, to shi ma sai ya zama mai ƙarfi, yanda idan ragowar sun zo suna ta ƙoƙarin cakarsa, ba za su iya hutawa ba, ba za su iya hudawa ba. Wato Allah ya zaɓi ɗaya daga cikin millions chromosomes, ko ba chromosomes ba kenan, wannan za mu iya cewa su halittun ƙyaƙyawar haiwanul manawi, wato halittun da maniyin ɗa namiji yake ɗauke da su. To da ya huda shi, ragowar sai su ta ƙoƙarin huda, cikin kwana 3 sai su ma sai su faɗi, sai Allah ya kashe su. To shi wannan gudan kwan shi yake zama kan wannan functional layer ɗin. To ciki ya shiga, to babu magana al'ada. Sai wannan kwan ya dinga zuƙar wannan narkakken jinin da aka narkar da ragowarsa, da kuma wa'yancan halittar na spermatozoa ɗin, su ma sun narke, sai su zama abincinsa. To wannan kuma an samu ciki. To in kuma ba a samu cikin ba, to shikenan, narkewar wannan ƙwayayen, to sai mahaifar sai ta kama huci. In ta kama huci, to sai wannan functional layer sai ta fara daddarewa, tana tsagewa, tana zagonyewa, tana budewa, sai mahaifa ta dinga tsatsafar jini. Shine jinin al'ada ya zo wa mace. To a lokacin da jinin al'ada ya fara kwararowa, wannan bututayen da suke sauko da jininnukan, in an samu kumburi na wasu gurare a cikin mahaifar, sai ainihin ragowar jinin ya zauna a bayan kumburin. To wannan zaman da zai a bayan kumburin, ta haka ake iya samun, wato ta haka ake iya samun zaunewar jinin al'ada, zaunewar jinin al'ada. To da zafin mahaifa ya ragu, sai kumburin i dinga sacewa. Wannan jinin da ike bayan kumburin cikin mahaifa, daga cikin mahaifa ne kumburi kumburin, amma shi fa alamun ciwon daji ne na mahaifa ike kawo shi. Ya kuma mata, ku saurare ni, karatun ina da sarƙaƙiya a nan gurin. To a wannan yanayin sai idan al'adar ta ƙare, to akwai ragowar jinin a bayan kumburin da ike cikin mahaifa. Kin zo kin fara sallah, can kumburin yana ɗan raguwa saboda zafin ɗumin mahaifa ya ragu, to sai jinin ya dinga gangarowa, sai sabon jinin al'ada ya dawo. To shine mun ce dysmenorrhea, mun ce menorrhagia, sai metrorrhagia. To metrorrhagia, komowar jinin al'ada fiye da bayan ta ɗauke. To da haka ki fara tunanin menene ya samu a cikin mahaifa. To ki tabbatar da cewa mahaifarki ta fara samun alamu na signing na ciwon dajin mahaifa, wato uterus cancer ko endometrium cancer. Allah ka kiyaye mu. To daga nan me ya kamata ki yi? Kin ga kenan za ki fara tunanin wato ki fa daidaita mahaifarki. To mai ji na da sauraro na, musamman mata, za ku ga na ɗauko wani ganye. Wannan ganyen ba wani abu ba ne, wato bitter leaf kenan. Bitter leaf, in aka ce bitter leaf shine shuwaka. Mata masu miya sun san ganyen shuwaka ne wannan, ita ce bitter leaf. To wannan bitter leaf ɗin na ganyen shuwaka, ya ku mata, kar ku ji tsoronsa. Allah ne ya ba ku shi a magani. Yadda za ku ɗauke da jin tsoronsa, duk wanda ike da babban waya a wajensa ya shiga Googling ya sa bitter leaf, bitter leaf, ko ya sa benefit of bitter leaf. An fahimta? Benefit of bitter leaf. To zai ga an watso masa ganyen shuwaka, zai ga shuwakar ga ta kai tsaye, akwai fodarta, Ga ganyenta. A al'adar ƙasar Hausa, ita shuwaka abinci ce, ku ɗauke ta matsayin abinci kuma magani mai ba da gudunmawa. Ita wannan bitter leaf ɗin, wato Allah ya samar mana da ita ne don ya inganta jikinmu. Za ku yarda da ni, bari in ba ku wani abin da za ku fahimta. Da za ka ɗauko citta da kake sawa a miya kullum, ka ɗan gutsire ta, ka ɗan caccake ta, za ka ji tana da wani ɓoyayyen ɗaci. Da za ka ɗauko lemon zaƙi, in kana shansa, ka ɗan taɓa ɓawonsa, za ka ji ina da wani ɗaci-ɗaci. Da za ka ɗauko kwakwamba, ka ɗan gatsa bayansa, za ka ji ina da wani ɗaci-ɗaci. Da za ka ɗauko lemon tsami, ka matsa shi, ka jijjiga shi a cikin shayi, ka ɗanɗana, ko da za ka ɗanɗana bayansa, za ka ji ina da wani ɗaci-ɗaci. To meye hikimar Ubangiji da yake ta baka ɗaci a cikin abincinka? To ba'arin abin da kake ci, wanda kake tunani ko da zaƙi gare shi, ina tabbatar maka to Allah mabuwayi mai girma ya zuba ɗaci a cikinsa. Saboda me? Ɗaci shi ke karabkiya da ƙwayoyin cututtuka a jikin ɗan adam. Babu dalilin da za a iya hana mu amfani da ɗaci. Na kaurara magana akan amfani da ɗaci. Har ma wasu manyan likitoci wanda suke da ainihin qualification paper su ɗaga ta su zo cikin al'umma su dinga cewa ɗaci yana lalata hanta. Na faɗa, na kuma faɗa, wanda ike cewa ɗaci na lalata hanta, ya ko binciki jikin ɗan adam sosai? Ya ma gano me ake kira da digestive system? A cikin digestion na jikin ɗan adam, ka gaya min yadda za a yi jini ya zama jini in bai samu ɗaci ba. Ka gaya min yadda za a yi abinci ya zama ingantaccen abinci bai samu ɗaci ba. Kai, wai menene ma dalilin da Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ma zaɓi cikin gaɓoɓi a cikin jikin ɗan adam? Akwai kidney, ita ce ƙoda. Akwai pancreas, ita ce wato saifar sinadarai. Akwai ainihin wato spleen, saifa. Akwai small intestine, ƙananan hanji. Akwai ainihin large intestine, manyan hanji. Akwai ɓargo, akwai fata, wato shine bone marrow. Akwai skin, fata. Akwai brain, ƙwaƙwalwa. Akwai ainihin kunne, an fahimta, wanda ike ɗauke da ɗabaka guda uku: outer ear, middle ear and inner ear, yanki na farko, na tsakiya da na ƙarshe. Akwai ainihin wato harshe, akwai maƙogwaro. Duk inda ka sani Allah su ga farcenka, ga fatarka, ga gashinka. Amma da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tashi ajiye waɗansu ɗaci ma'alumai, sai ya yi musu ɗaki guda biyu. Ɗaya sai ya fitar da wata jaka muhimmiya, sai ya ajiye ta a jikin hanta. Bai sanya ta a ɓargo ba, bai sanya ta a ƙwaƙwalwa ba, bai sanya ta a ƙoda ba, bai fito da ita waje ba, sai ya ajiye ta a jikin hantar, jakar ɗaci. Saboda na zo kan bitter leaf, shi yasa na faɗi wannan. Jakar ɗaci sai Allah ya ajiye ta a jikin hantar. Dan me ya ajiye ta a jikin hantar? Kuma dan me zaka ce ɗaci yana lalata hanta? To ƙudurar Allah za mu duba mu sha ɗaci, ko kuma a'a, ilimin ka za mu ɗauka mu ajiye ɗaci? Kuma da ka tashi ma cewa wai ɗaci yana lalata wani part a jikin ɗan adam, sai ka ce yana lalata hanta. Ga kuma jakar da take ɗauke da ɗacin da ya fi ɗacin wannan bitter leaf ɗin a jikinta, ita ce maɗaciya. Ɗauko maɗaciyar sa, ɗauko maɗaciyar tinkiya wadda take a jikin hanta, buɗe ta, sa ta a bakinka, ka ji irin ɗacin da Allah ya bayar a jikinta. Amma sai ajiye ta a jikin hanta. Me yasa bata fara zagwanyar da hantar ba tukun? To bari in gaya maka, shi ɗaci da Allah ya ajiye a hanta shine anti-cholesterol. Ba abin da yake bawa hanta razani sai taruwar maiko. To shi mai ita shi ɗaci taruwar maiko ne. To dalilin da isa na kawo wannan, don ya zama duk wata ƙwayar cuta a cikin jikin 'ya'ya mata, duk wacce za ta yi amfani da bitter leaf, to insha Allahu duk wani infection da ƙwayoyin cuta na kansa na mata, Kansar mama, kansar mahaifa, infection na mama, infection na haƙora, infection na ƙwaƙwalwa, infection na fata, hatta da masu borin jini da za su dinga shan wannan. Kai, ƙuraje su fito, ki dinga shafawa, ki ɗauki ganyen nan ki markaɗa shi a ciki, ko ki samu fruit mai zaƙi in kina jin tsoro, samu ganyen koda kamar wannan ne, ki blending ɗinsa, ki zuba a cikin fruit ɗinki ki sha, ki ga abin mamaki. Maganin infection da zai fatattaki infection da cuta ta ƙwayoyin cututtuka a mahaifarki shine bitter leaf. Na ɗauko karatu amma na ga ana ɗaga min hannu, don haka mata, ina ganin a fa wannan subject ɗin zan dakata, ko da yake bari dai mu gani sati mai zuwa da izinin Allah. Ku ta bibiyar wannan tasha mai albarka, wato Halal International Channel, mai kawo mana ilimi wanda ke taken abincinka garkuwarka. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, ina wa 'yan uwa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
خالق الأكوان، منزل القرآن.
Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Ga masu ɗauke da wata cuta da ake kiranta ciwon daji.
Manual ɗin da Ubangiji ya ƙirƙira na gangar jiki.
Ni lafiyar ku nake jiye muku. Kina da ciwon daji ne?
Ina nufin endocrine system or glandular system. Al-ardi nabatan summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhrajan.
Sterculia setigera, bishiyar kukkuki, wato namijin kuka ke.
Shi wani tsiro wato na yakaɗin ita ce wato kabewa. Ɗan uwa, mun zo bayanin kuɓewa. Ɗan uwa, ga ruman abin alfahari ga gangaji.